Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi, kuma darasin farko daga cikin jerin darussan da muka yi alkawarin za mu riƙa kawo muku da za su taimake ku su sabar da ku magana da Turanci, ta yadda duk lokacin da kuka tsinci kanku a wani yanayin da kuke buƙata ku yi magana da Turanci, ba za ku samu waɗannan kalaman Turanci ko kuma ce jimlolin nan a matsayin sabbi ba a gare ku. Hakan zai taimaka ku isar da saƙon da kuke so isarwa cikin sauƙi ba tare da carkewa ba ko kuma ce samun matsala gurin isar da wannan saƙo ba a cikin harshen Turanci. Waɗannan darussa, darussa ne da za su riƙa kawo muku tattaunawa tsakanin mutum biyu ko fiye da biyu waɗanda suna amfani da kalamai ko in ce jimloli domin isar da saƙonni a tsakaninsu. Mu ma za mu yi amfani da waɗannan saƙonnin su ko kuma in ce kalamai ko jimloli domin mu kwaikwayi tattaunawar da suka yi. Ta hakan ne za ka samu sauƙin sabawa da maganganu irin waɗanda ake yi musamman wurin tattaunawa. Za mu samu tambayoyi, sannan kuma za mu samu ansoshin waɗannan tambayoyi a cikin waɗannan tattaunawa da za mu riƙa kawo muku cikin waɗannan darussa ɗin. Mu za mu yi wannan tattaunawar mu ne a WhatsApp. Wannan darasin darasi ne mai zuwa bibbiyu ko kuma in ce tagwayen darussa ne, na farko da kuma na biyu. Na farko zai maka bayanin dukkan kalaman ciki ko kuma dukkan ma'anan jimlolin da aka yi amfani da su a cikin tattaunawar. Sannan darasi na biyu kuma zai taimaka maka ka haddace ɓangaren ka yayin da ake tattaunawan, ko kuma ka san me za ka faɗa, ko kuma ka san amsoshin da za ka riƙa mayarwa a cikin kowane tambayar da aka yi maka, ko kuma in ce a cikin wannan tattaunawa game da tambayar da aka yi maka. Don haka darussan za su zama mana kaman A da kuma B. Yanzu bari mu je kai tsaye akan wannan darasi ɗin na A. Wannan tattaunawa ta haɗa mutane biyu, na farko Anim, na biyu kuma Asi, kamar sun haɗu ne kawai a layi haka. To, mai magana na farko shine Anim, sai ya fara da cewa, "Good morning, my friend." Ya ce, "Abokina, ina kwana," ko kuma "Ina kwana, abokina." Good morning yana nufin ina kwana. My friend, abokina, ina kwana. Morning ɗin nan shine safiya. Good morning kuma kamar ka ce a barka da safiya. My friend kuma yana nufin abokina. My nawa, friend yana nufin aboki. Shi kuma zai ansa da cewa, "Good morning, how are you?" Ansar good morning tana nufin lafiya lau a nan. How are you yana nufin yaya kake. How yaya, are you kuma kake. To, ashe kenan idan an tambaye ka ina kwana, ko kuma idan aka ce maka ina kwana, ansar ka ita ce good morning ɗin har yanzu, amma kai good morning ka tana kamar nufin lafiya lau. Ma'ana kamar da an samu mutane biyu ne, sai wannan ya ce ina kwana, wannan ma ya ce ina kwana. Sai dai a Turanci ko kuma a ma'anar gabaki ɗaya, idan mutum ya ce maka ina kwana, kamar mu a nan za mu ce lafiya lau, ta fi ansar akan ka ce ina kwana har yanzu. Wannan zai kai mu ga tambaya ta gaba, sai ya ce mishi, "I'm doing well, thank you." Lafiya lau nake, na gode. I am doing well ma'ana ina nan lafiya lau, ko kuma ka ce lau nake. Thank you yana nufin na gode. Sannan ya ƙara da cewa, "Where are you going this early morning?" Ina ne kake zuwa da sanyin safiya haka? Where are you going yana nufin ina za ka je. Early morning yana nufin cikin sanyin safiya. Early yana nufin da wuri-wuri, morning yana nufin safiya. To, early morning yana nufin misali farko-farkon safiya. To, a cikin sauƙi ko kuma in ce fassarar mu na Hausa kai tsaye sai mu ce sanyin safiya. Kana nufin da safiya sosai kenan. Sai ce mishi, "I am going to store," ma'ana zan je shago ne. Wasu lokaci za ka ji an ce I am going to shop. To amma a nan mun yi amfani da store domin mu koya maka store ɗin ma dai yana nufin shago ne a wani sashi na Turanci. Sai mai tambaya, sai Anim ya ce masa, "What are you going to buy there?" Menene za ka saya a can? Buy, kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata na Daily Word, muka ce buy yana nufin saya. There nan kuma yana nufin a can. Sai ya ce mishi, "I'm going to buy," zan je in sayo. Sugar yana nufin siga. Wannan kalmar yadda aka rubuta ta suga ne, misali idan za mu kira shi yadda a kiran Hausa take, ko kuma mu ce a sugar. To amma yadda take a Turanci sugar. Duk wanda yake magana da Turanci sai ya ce maka siga ko kuma a suga, bai faɗe ta daidai ba. Yadda ya kamata a kira ta shine sugar. Ya ce, "I'm going to buy sugar for my father."
Abin da yake nufi shine zan je in sayo sukari ne ga babana. Ma'ana babana ne ya aike ni sayo sukari, shine sugar kenan. Sai Anime ke ƙara tambayar shi ce, "Thank you, that's very kind of you." Kai, na gode ko kuma godiya a gare ka, ko kuma ka ce a gaishe ka, wannan ka kyauta sosai. Shine thank you yana nufin kamar ka ce a gaishe ka ko kuma na gode. To amma a nan ya fi kamar ka ce a gaishe ka. That's very kind of you kuma yana nufin in ce ka kyauta sosai. Kind yana nufin hankali, very yana nufin sosai. Very kind kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata muka ce mai matuƙar hankali ko kuma mai hankali sosai. Very kind of you a taƙaice yana nufin ka kyautata ko kuma kana kyautatawa. Sai ya ce masa, "Would you like to come with me to the store?" Idan ba manta ba, would yana nufin will ne a lokacin da ya wuce ko kuma will ne a lokacin da kake yin roƙo. To a nan would you like to come with me yana nufin ko shin za ka raka ni ko kuma ko shin kana so ka bi ni to the store, zuwa ga wannan shago. Sai shi kuma ya ce, "Sorry, I can't come with you because my mother called me." Fassara shi ne kai haƙuri, ma'ana sorry yana nufin kai haƙuri. I can't come with you, ba zan iya zuwa da kai ba, ba zan iya zuwa tare da kai ba, ko kuma in ce ba zan iya raka ka ba. Can't in yana nufin cannot ne, an ƙuntata shi ne a wurin sai zama can't ko kuma an gajarta shi. Because yana nufin dalili ko shine ko kuma sabida ko kuma dalilin. Da ya ce because my mother called me, ma'ana mahaifiyata ce ta kira ni. Sannan ya ce, "Don't worry, I understand." Ma'ana do not worry, I understand. Worry ɗin nan yana nufin damuwa. Idan aka ce do not ko kuma don't ɗin na a ƙuntace yana nufin kada ka. Don haka idan muka ce don't worry muna nufin kada ka damu. I understand, na gane. Understand yana nufin ganewa. Sannan shi kuma sai ya ce masa, "I appreciate your understanding." Na ji daɗin wannan ganewa da ka yi. Ma'ana appreciate yana nufin jin daɗin wani abu domacin irin wani abun da ke tattare da wannan abu ɗin. Understanding wannan ganewar da ka yi. Sai kuma ya ce thank you, ma'ana na gode. Na ji daɗin ganewar da ka yi, sai shi kuma ya ce masa na gode. Ma'ana thank you shine na gode. Sai ya ce masa you are welcome, ma'ana ba komi, ko kuma ka nuna masa dai ba komi, ko kuma ka nuna mutum dai ka ji daɗin godewar da ya maka, za ka ce you are welcome. Sai ya ce masa nice to meet you. Ma'ana sai shi bayan an ce masa you are welcome sai ya ce nice to meet you, na ji daɗin haɗuwa da kai. Amsar shi shine shi kuma it was nice to meet you too. Gaskiya kam ni ma na ji daɗin haɗuwa da kai. It was nice. Idan aka ce nice ana nufin daɗi ko kuma daidai, ma'ana na ji daɗin haɗuwa da kai shine nice to meet you. Da fatan ka fahimci menene ya gudana tsakanin waɗannan mutane biyu. A darasi na gaba kuma za mu yi ƙoƙarin mu kawo maka shi yadda za ka riƙe waɗannan kalamai ɗin domacin a ran da muka kira ka ka maimaita su ba za ka samu damuwa gurin maimaita su ɗin ba. Idan ka duba kuma ka lura za ka ga ansoshin tambayoyi kala daban-daban. Diga an ce maka kaza ga yadda ya kamata ka ansa idan kana nufin wani abu kaza. Haka haka dai har maganin ya ƙare. Don haka a wannan darasi mun fassara kalma bayan kalma, sannan mun fassara jimla a haɗe. Don haka idan muka koma maka baya domin mu ɗan tattace maka wasu abubuwa, sai mu ce duk lokacin da mutum ya ce maka good morning my friend, abun da ya kamata ka ce shine good morning, sai ka ce mishi how are you, yaya kake. Sannan kuma idan ya ce maka I'm doing well thank you, ma'ana yana nufin lafiyan shi lau, thank you. To ka ɗauka ma a ce kai ne aka fara ma gaisuwan nan ko kuma kai ne ka fara wannan gaisuwa ɗin, duka dai waɗannan ansoshi ne masu amfani. Ma'ana idan kai ne aka ce maka good morning how are you, ko kuma an baka ansar gaisuwarka a matsayin good morning how are you, za ka ce I'm doing well thank you. Haka kuma za ka ƙara da cewa misali ka gan shi na tafiya, wataƙila ko a ce Maganganunku ko kuma ce tattaunawarku ta kasance irin wannan, ko kuma ma'anarta ta kasance irin wannan, za ka ce masa, "Where are you going this early morning?" Ma'ana ina kake zuwa cikin sanyin safiya haka? Shi kuma zai amsa da cewa, "I'm going to store," idan wannan store ɗin zai je. Idan ba store ba fa, misali kasuwa, zai ce, "I'm going to market." Idan kuma zai je tasha ne misali, ko kuma in ce zai je wani wurin taro ko kuma wani wuri daban dai, duka kawai zai sa sunan wannan inda zai je ɗin a ƙarshe maimakon sa wannan store ɗin. To, misali a ce zai je shago ɗin ne, zai ce "I'm going to store." Sannan tambaya kuma wacce za ka iya yi masa idan ya ce maka zai je shago, za ka ce masa, "What are you going to buy there?" Ma'ana menene za ka saya a can? Zai iya amsawa da cewa, misali idan siga ne zai saya, da kuma faɗan wanda ya aike sa, zai iya cewa, "I'm going to buy sugar for my father." Ma'ana zan sayo wa mahaifina ne sugar ko kuma siga ko in ce sukari. Sannan za ka iya ce masa misali tunda har zai iya ko kuma zai je sayo wa mahaifinsa wani abu kamar haka, za ka iya nuna masa halinsa na da kyau ko kuma in ce ya yi abun kirki ta hanyar ce masa, "Thank you, that is very kind of you." Na gode ko kuma ka kyauta, ka yi abun da ya dace. A taƙaice kenan, ko kuma in fassara ta yacce za ta faɗi abun da ya gudana ba tare da amfani da fassaran waɗannan kalamai ɗin kai tsaye ba. Sannan za ka iya ce masa misali idan kana so wani ya raka ka, za ka ce masa, "Would you like to come with me to the," misali sai ka faɗi wuri wurin. Misali idan da a ce ba shago ba ne, ma'ana kana so ya raka ka kasuwa, za ka ce masa, "Would you like to come with me to the market?" Misali to the school, misali ma'ana "Would you like to come with me to the school?" Idan kana son wani ya raka ka kenan. Ma'ana wannan ta koya maka yadda za ka tambayi wani ya raka ka wani wuri. Abu mai sauƙi, idan ka riƙe wannan jimla za ta taimake ka wurare da yawa ko kuma in ce wurin maganganu da yawa. To, misali ba za ka iya ba in kai ne aka yi wa tambaya ɗin, shin za ka iya raka ni, sai kana so ka ce mishi a'a ba zan iya ba, ga uzurina misali. Za ka ce mishi sorry, ma'ana kai haƙuri. Sorry I can't, ma'ana I cannot ne muka taƙaita a wurin a matsayin I can't. Lokuta da yawa ana taƙaita wannan, maimakon a ce I cannot sai a ce I can't. To, I can't come with you, ba zan iya zuwa tare da kai ba, ma'ana ba zan raka ka ba ko kuma ba zan iya ba, tunda an yi amfani da can ne, ba zan iya raka ka ba shine I cannot. Idan na ce I can come with you, zan iya zuwa tare da kai, amma kasancewar na ce I cannot ko kuma I can't yana nufin ba zan iya zuwa tare da kai ba. Sai dai wannan you ɗin kuma ba wai yana nufin kai ɗin kaɗai ba ne, domin muna magana da mutum ɗaya ne kawai a nan, shi yasa muke ta fassara wannan you you ɗin a matsayin mutum ɗaya, kamar dai da muke ta faɗa kullum. Wannan you yana nufin abu da yawa, daga cikinsu akwai kai, ku, maza, mata ko maza da mata haɗe, ko kuma ma in ce na ƙarshe ke. To, I can't come with you ma'ana ba zan iya zuwa tare da kai ba, ma'ana ba zan iya raka ka ba. Because ma'ana sabida, because sabida. Ashe kenan yanzu idan ka riƙe kalmar nan ta because za ka iya magana da yawa. Duk lokacin da ka buƙaci ka ce sabida ko kuma dalili da, za ka ce kawai because, sai ka ɗaura wannan dalilin kan a gaba. To, shi da ya ce because sai ya ɗaura dalilin shi ta hanyar cewa my mother called me. Mahaifiyata ta kira ni ko kuma mahaifiyata ce ta kira ni. To, misali kai ka yi tayin a raka ka, sai kuma aka samu matsala, wancan yana da damuwa ko kuma uzuri ba zai samu ya raka kan ba. Me za ka faɗa mishi ka fahimci cewa ko kuma ka nuna masa fa kai sam baka ji haushin a wannan damuwa tashin ba ko kuma rashin iya raka kan nan ba ko kuma a babu damuwa hakan nan? To, yadda za ka ce shine don't worry. Idan aka ce don't worry ana nufin kada ka damu. Worry yana nufin damuwa, don't ne yana nufin do not kamar yadda muka faɗa a baya. Worry damuwa, don't worry kada ka damu. I understand ma'ana na fahimta. To, idan ko ba fahimtan ne ba a nan, za ka yi amfani da wannan don't worry ɗin shi kaɗai ka yi bayani akan abubuwa da yawa da kake nufin babu damuwa. Misali idan ina so in ce kada ka damu zan zo, sai in ce don't worry I will come, ko kuma don't worry I can come. Don't worry I can cook. Kada ka damu Zan iya girki. Don't worry, I can come kuma kada ka damu, zan iya zuwa. Don't worry, I am coming, ma'ana kada ka damu, ina cikin zuwa. Idan ka fahimci wannan don't worry ɗin, za ka gina jimloli da yawa da shi, musamman duk lokacin da aka buƙaci kada ka damu. Ina bi maka wannan, ina faɗa maka waɗannan abubuwa ne domacin ka tattara irin waɗannan ƙanana ƙananan kalamai ɗin, ko kuma in ce ƙanana ƙananan a haɗin kalamai biyu ko fiye da biyu da suke ba da wani ma'ana ɗin, domacin su ne suke matuƙar ba mu wahala ko kuma su ne muke yawan mantawa yayin da muka zo yin magana. Wani lokaci ko da a ce muna da waɗannan kalamai ɗin za mu yi magana, to amma waɗannan ƙanana ƙanana na joni jonin nan waɗanda za su jona mana waɗannan kalamai ɗin ne suke ba mu wahala, ko kuma mu sa waɗanda ba su dace ba a wurin da bai dace ba. Don't worry, I understand. Ma'ana kada ka damu, na gane. Bari mu ƙara gaba. Sai ce I appreciate. Idan mutum ya ce maka I appreciate, ma'ana na ji daɗin, sai ya tsaya. Idan ya ce maka I appreciate your understanding, ma'ana ya ji daɗin fahimtar shi da kai, ko kuma ya ji daɗin fahimtar nan da kai. I appreciate your understanding, na ji daɗin fahimtar ka ɗin. Appreciate dai kamar yadda muka fassara jin daɗin abu ko kuma nuna farin cikinka akan wani abu. To, idan mutum ya ce maka ya ji daɗin misali abun da ka yi ko abun da ka mishi, za ka ce masa thank you, ma'ana na gode. Idan mutum kuma ya zo ya ce maka thank you, haka kawai sai zo ya ce maka thank you, kada ka ce masa thank you, ba wai laifi ba ne, amma yadda aka fi yi ko kuma ya fi daidai ka faɗa shi ne you are welcome. Ma'ana baka da matsala. Kan misali mutum ya ce maka baka da matsala, ko kuma mutum ya ce maka a ba damuwa, shi ne you are welcome. Amma na fassara shi kalma bayan kalma yana cewa you are welcome, ma'ana sannu da zuwa. To kamar mutum ya ce maka maraba, shine you are welcome. Ma'ana kamar ka ce mishi ka gode, shi kuma sai ya ce maka maraba. To amma domin in fassara mana ita wannan you are welcome ɗin ta yadda zai fi mana kyau ko zai fi mana daidai ko yadda zai fi mana daɗi a Hausa, sai in ce kada ka damu, shine you are welcome, ko kuma in ce ba damuwa, ko kuma in ce kar ka ji komi, ko kuma a yayi kyau, ko kuma yayi yayi, kada ka damu. To bayan nan misali ana so a ƙare wannan tattaunawa ɗin, me ya kamata ka faɗa yayin ƙare tattaunawa? Misali ma kun haɗu da mutum a wani wuri, misali kuma kuna so ku rabu, yadda za ka faɗa, za ka ce ka ji daɗin haɗuwa da shi. Za ka yi amfani da kalamai kamar haka, ko kuma za ka yi amfani da wannan jimla, ma'ana nice to meet you, na ji daɗin haɗuwa da kai, ko kuma idan muka ɗauki ma'anar you ta nufin ke, ma'ana na ji daɗin haɗuwa da ke. Idan muka ɗauki ma'anar you a matsayin ku, na ji daɗin haɗuwa da ku kenan. To, a ce kai ne aka gaya maka na ji daɗin haɗuwa da kai, ko kuma an gaya miki na ji daɗin haɗuwa da ke, me ya kamata ki ce? Abu mai sauƙi yadda ya kamata ki ce shine it was nice to meet you too. Gaskiya haɗuwa da kai da daɗi yake. Idan fassara shi kalma bayan kalma. To, amma idan zan fassara mana shi yadda za ta fi ma'ana a Hausa shine ni ma na ji daɗin haɗuwa da kai, ko kuma haɗuwa da ke, ko haɗuwa da ku, ya danganta ga bayani ko kuma ga ma'anar wannan you ɗin a cikin jimlarka. Da wannan za ka ƙare tattaunawa, sai gaisuwa, sai a wuce. Misali a gaisa da hannu kenan, sai a watse. Wannan shine yadda ake ƙare tattaunawa, ko kuma in ce wannan misalin tattaunawa ne tsakanin mutane biyu da muka kira Anim da kuma Asif. Da fatan ka fahimci menene ya gudana kuma an maka dalla-dalla, ma'ana ka gane ma'anar kowace kalma kuma ka gane ma'anar kowace jimla a nan. Muna fatan ka fahimta kuma ka gane wannan darasi ɗin. Idan ka fahimta kuma ka gane, ko kuma ka ce kana da wata tambaya, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma ka tura mana saƙon email har kullum armaniscienceschool@gmail.com. Don haka da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasin A ɗin, sai mun haɗu a darasin B na gaba. Mun gode.